يخفون في أنفسهم.
Ma to ma la yubduna lak, suna ɓoye abin da ke zuciyarsu, ma la yubduna lak, abin da ba za su iya ɓoye maka ba, mu kuma sai mu faɗa maka. Na'am. Zancen aka kaulu kamar zancen Allah, allazina hadu ko sama'una lil kazbi, sama'una. To dan haka nan waɗanda suka yi addinin yahudanci, wanda suke yahudanci, Allah ya ce sama'una lil kazbi ko shi ne su suna ji ne lil kazbi, ga ƙaryace-ƙaryacen da suke rayawa. Don haka nan in ka duba littattafansu, an sun jirkita abubuwa. Don haka nan to za ka ji abin da zai faɗi a ɗaya ayan, abin da yake nufi.
قوله
Kamar zance Allah.
الذين هادوا سماعون للكذب.
Eh.
الذين هادوا.
Innal lazina ko Minal lazina hadu, daga waɗanda suka yi yahudanci, yuharifuna kalima, suna juya kalima daga yadda take.
من الذين
Duk inda a cikin littattafansu, duk inda siffan manzo Allah yake, sai su riƙa ciccirewa, sai su riƙa ciccirewa. An manzo Allah, in Allah ya kawo siffan manzo Allah cewa gashi wanda zai zo ƙarshen zamani, gashi kaza gashi, sai su riƙa cirewa, sai su juye wani kalmar da ba haka ba, sai su ɗauko su sa. To mu je.
قال.
To shikenan, to a ƙara ko kuma?
الحمد لله.
To shike na.
الحمد لله.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana so annabi, Allah ya ba mu albarka manzon Allah, Allah ya sa annabi ya cece mu. Duk abin da muka karanta na daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi na kuskure, Allah ya gyara mana, ya ba mu ladan shi. Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya sa annabi ya cece mu, Allah ya sa mu da zuri'a mu duk kayan manzon Allah ne. Allah ya sa wanda annabi zai alfahari da mu ne. Allah, nan kowa yana da bukatu, nan kowa yana da bukatu. Allah kada ya san iyakan bukatun kowa a nan. To domin matsayin annabi a wajen Allah, Allah ya biya mu kowa bukatunsa. Da duk inda masoya manzo Allah suke, Allah ya biya mu kowa bukatun shi. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan azumi yau lailatu sabi wal 20, kada mutane su rafkana da wannan dare. Wannan dare dare ne mai daraja, mai albarka. Wannan dare dare ne mai tsadan gaske. Lailatu sabi wal 20, daren 27. Shi yasa zaka ga su Larabawa a wajensu yau ɗin nan in daren ya wuce, ko mutum ya je Saudiya ne, za ka suna gari na wayewa gobe za su tarkace kayan su kawai, lailatul qadar ta wuce. Don haka nan ana yawaita ko a cikin ruwayoyi na lailatul qadari, aksarin wanda aka fi kadattawa a daren shine daren yau. Kuma lailatul qadari tana farawa ne daga lokacin da rana ya faɗi, ba wai cewa sai cikin dare can ba. Dare ana cewa rana ya faɗi, to lailatul qadar ta riga ta fara shiga. Kuma kaga lailatul qadar hairun min alf shahr. To don haka nan mutum duk abin da ya sani yana ma Allah na ibada, to in yana da iko ya nunka a cikin daren nan. Kokon baranka, in kana faɗa ma Allah bukatunka guda 10 ne, to ka mai da shi 100 ko ka mai da shi 1000. Kuma mutum kada ya manta da ma iyayen shi addu'a, kada ya manta da ma ƴan uwan shi addu'a, kada ya manta da ma ƴan uwan shi duk inda suke musulmi a duniya, kada ya manta da musu addu'a. Kada ku mutum ya manta a cikin addu'anka, kai ma kanka, kai ma iyayenka, kai ma zuri'anka abin da Allah ya baka na yaya, kai ma zuri'anka, kai ma ƴan uwanka, kai ma maƙotanka, kai ma duk inda musulmi yake addu'a akan bukatun kowane ɗan uwa musulmi, da duk inda damuwa yake kuma Allah ya ɗauke damuwa. Wannan dare ne mai daraja, mai albarka, mai wanda yake kuma sai mai rabo Allah ke bashi wannan daren fa. To Allah ya ba mu rabon haka, Allah ya ba mu rabon haka. Wani abu ne wanda yake mutum ya tama Allah godiya da ma Allah ya nuna mashi irin yau din. Mutum ya tama Allah godiya, tunda wani jiya ya rasu bai samu yau ba, wani satin da ya wuce yana raye, yau ko ba shi a raye.
To yau ko kaga kai kana raye, to sai kai ta ma Allah godiya akan da Allah ya kawo ka haka kuma ya.